Da ya raya mu ya kama irin wannan rana. Yau muna Talata, 7 ga watan Ramadan a hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wacce take daidai da 24 ga watan biyu na miladiya a wannan shekara ta 2026. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, wacce take da munasaba da wannan wata na Ramadan. Za mu tashi cikin sura Makkiya mai aya 11, cikin surori waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake rantsuwa da abin da ya so ya rantse. Shi Allah da abin da ya so ya rantse sai ya rantse. Wannan sura, Suratul Adiyat. In an ce al'adiyat, ana nufin dawakai masu kai farmaki a yaƙi. Yanzu a nan Allah ya rantse da dawakai wanda ake kai farmakin yaƙi da su. Wato shine bayan ya yi kabbara a farko mai tafsirin, saboda an shiga surorin da ake yin kabbara in an zo fara su. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: wal adiyati, na yi rantsuwa da dawakai waɗanda suke kai farmaki a yaƙi, babahan, wanda suke ƙus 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 a jikin ƙirjinsu ko kafaɗinsu. Wannan ƙarar kafaɗinsu lamari ne kurin daga Allah. In doki ya balaga, ya zama angarman doki, yana tafiya ko yana gudu, za a ji yana ƙas ƙas ƙas, shine babahan ɗin. To Allah ya yi rantsuwa da irin waɗannan mazajen dawakai, angarman dawakai waɗanda suke kai farmaki. Shine anan yace wani sauti ne ake jinsa daga gefen doki in ya kai ƙarfi yana tafiya. Musamman alhamdulillah mu a cikin rayuwarmu mun hau dawakan polo, ba za mu manta da wannan ba, saboda idan doki kaman alfa yake yana gudu, kaman baya gani ne. Ko irin ɗaki ya zo kawai sai dai sun kuye kawai, sai dai kai ka sunkuya, amma shi ba zai sunkuya ba. To irin wannan ƙarar, in ka hau angarman doki, zaka dinga ji ina wannan ƙara shi doki. To Allah ya yi rantsuwa da dawakan yaƙi da ƙarar da suke ta jikin nan nasu. Allah ya ce me?
فالموريات قدحا.
Kuma Allah ya yi rantsuwa da dawakai waɗanda idan suna tafiya akan tsakonkwani na duwatsu cikin dare, suna motsa waɗannan tsakonkwani, sai wuta ta dinga tashi. To dama a cikin abubuwa da yawa Allah yana sanya wuta, har cikin bishiya ɗanya Allah ya ce ya sa wuta a ciki. Ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani cewa shine wanda ya sanya wuta a cikin wato bishiya. To haka a duwatsu akwai wuta a ciki, haka jikin mutum kansa akwai wuta a ciki. Shi mutum kansa da abu huɗu ne, al'anasir al'arba'atul anasir. Akwai ruwa a jikin ɗan adam, wannan ba shakka kowa ya san wannan, waje Allah min alma'i kullu shay'in hayy. Sannan akwai ƙasa a jikin ɗan adam. Mutum zai yi mamaki in an ce akwai ƙasa a jikinsa. To asalinka dai ƙasa ɗin ne, min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Akwai ƙasa a jikin ɗan adam. Sannan akwai iska a jikin ɗan adam. Wannan ma ɗan adam ba zai yi wani inkari ba, akwai iska tunda huci ne. Sai wutar jikin ɗan adam. Ɗan adam in babu wutar jikinsa zai mutu take. Akwai wuta a jikin ɗan adam. Shine malaman suke cewa in maza toshe hancinka da bakinka ka yo huci, yanzu nan zaka ji wannan zafin wutar. Wutar ce a jikinka da yadda za ka rayu, in ba ita mutuwa ake yi. Sannan a jikinka kanka da ka taɓa wani abu cikin dare, ko ƙarfe ko riga za ka sa, in ba sa ba a cikin duhu sai ga falau falau. Wai wannan wutar ce take nuna tana nan fa. Yau jikin yadi sai ga falau ta motsa, ko jikin wani bargo ko wani mayafi sai ga wuta ta tashi. To saboda haka Allah sai ya rantsuwa da ainihin dawakan falmuriyati wanda suke motsa wutan nan kadahan wajen kunnawa, wato suna tafiya kawai suna dukan tsakon kwani, sai ga wuta tana tashi.
Daga jikin ainihin kofatansu. To Allah ya yi rantsuwa da irin waɗannan dawakan, sai Allah ya ce:
فالمغيرات صبحا.
Kuma Allah ya yi rantsuwa da dawakai waɗanda suke kai farmaki, wato mugirat, wanda suke kai farmaki subuhan da asba, wanda suke kai farmaki. To irin waɗannan dawakan Allah ya yi rantsuwa da su. Can ya yi rantsuwa da ainihin wato masu wato kai sukuwa a guje, adiya kenan, masu sukwana a guje. Dokin da ya fita a guje ana cewa ya sukwana, shine wannan sunan gudun doki da Hausa. To nan kuma masu kai farmaki ga garin abokan gaba cikin asbahi. Wannan ana nuna ƙarfin tattalin yaƙin manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda wa'idu lahum mastata'tu min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi. Wannan tanadi da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, to yayi wannan tanadi kuma hadda dawakan annabi a karanɗi. Nan dawakan manzon Allah ake nufi, saboda littafin nasa ne, mu'jizar tasa ce, dawakan nasa ne sallallahu alaihi wasallama masu kai farmaki cikin asbahi.
فأثرن به نقعا.
Da wannan farmakin su tayar da ƙura, asarna naqa'an bihi, da wannan farmakin su motsa ƙura, yaƙi ya yaƙi, shine abin da ake nufi a nan, masu tada ƙura a cikin kai farmaki ɗin shine na ƙawa, kaman gubar kenan. Eh, na'am.
فوسطن به جمعا.
Wannan farmakin su je tsakiyar jama'a, wato mayaka, ba gudu ba ja da baya. Doki in ya kai doki baya ja da baya, shine abin da yake nufi, wato fausan bihi jama'a, da wannan farmakin su je tsakiyar abokan gaba na musulunci. Na'am.
إن الإنسان لربه لكنود.
To duk rantsuwa akwai jawabin rantsuwa din. Sai Allah ya kawo sunan mutum, wanda galibi idan ka ji Qur'ani ya ce al-insan, ana so a faɗi wani hali nasa na butulci, shi ɗan adam. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce innal insana, haƙiƙa shi kafiri, nan kafiri ake magana, lakanudun, wallahi mai butulci ne, mai manta alhairi ne, li rabbihi, ga ubangijinsa.
وإنه على ذلك لشهيد.
Kuma shi Allah yana sane da haka. Wa innahu, shi Allah, la shahidun, ya san ɗan adam mai butulci ne, ya halicce shi, ya ciyar da shi, ya shayar da shi, ya tufatar da shi, ya ba shi numfashi, ya ci arzikin Allah, kuma ya dinga rainuwa daga abin da Allah ya masa, har ma ya ce ba abin da aka yi masa ma in ta kai. To Allah shahidi ne akan haka. Ko shi ɗan adam ɗin da kansa ya san laifin kansa, shi ɗan adam ya san laifin kansa da kansa, amma Allah yana sane sai ya haƙuri. Ko kuma shi ɗan adam ɗin faƙihin kansa ne. Shi za duk lokacin da ɗan adam yake neman laifukan wasu, in dai ɗan adam yana neman ya ga laifin wani, laifin wani, laifin wani, ɗan adam yana wahalar da kansa, ya fi sanin laifin kansa. Shi ɗan adam duk duniya ya fi sanin shi kowaye, domin akwai laifukan da ya yi ba wanda ya san ya yi ɗin in ba Allah ba sai shi ɗan adam ɗin. To saboda haka wannan shi ɗan adam ya san haka yake, mai shaida ne akan haka. Na'am.
وإنه لحب الخير لشديد.
Kuma shi ɗan adam ba, wa innahu, shi ɗan adam, la shadidun, wallahi mai tsanani ne ƙwarai da gaske, lihubbil khairi, ungo ungo, ɗan adam ɗan ungo ne. Wani magani zai kawai in baka bashi wani abun duniya ba, baka da kirki. Duk kirkinka, duk alhairinka, in dai ba wani abu ka ba wani ɗan adam ɗin ba kawai. Kuma duk rashin kirkin wani, in ya ba wani wani abu na abun duniya shikenan, ai wani akwai mutunci, akwai karamci, an samu wani abun duniya kenan. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa ɗan adam yana da tsananin son a bashi, la shadidul hubbi li hubbil khair, yana son a ce ungo ungo, ɗan adam kenan.
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
To yanzu ɗan adam ba zai wa kansa faɗa ba? Afala alam, ba zai yi wa kansa tattali ya san cewa idza bu usara, Idan an tashe shi, an motsa ƙasa, an fitar da abin da yake cikin ƙasa, kamar yadda surar jiya ta aka gabata, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Shin dan adam ba zai wa kansa qiyamul layl ba idan ya tanaji alhairin da idan an taso al'umma, idza bu'sir, in an motsa, an girgiza ƙasa, an fitar da mafil quburi, abin da yake cikin kabarurruka daga matattu, dan adam yau kansa faɗa mai tanaji zuwa irin wannan rana.
وحصل ما في الصدور.
A ranar lokacin da aka tabbatar da abin da ke cikin zukata, abin da zuciya ta ɓoye, ko dai na alkhairi ko aka san haka, abin da zuciya ta ɓoye na kafirci ko munafinci zai tabbata, a tabbatar da su su fito fili. Haka ma imani ɗin.
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Hakika ubangijin halittu a wannan rana zai ba su labari kuma zai masu sakamako. Daman dai masani ne shi Allah. Fa yujazihim ala kufrihim wa imanihim. A irin wannan rana ne Allah tabaraka wa ta'ala yakan yi sakamako a bisa kafircin kafirai da kuma imanin masu imani. Allah ya samu daga cikin masu imani.
Amin.
Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To ita ma dai wato magana ce ta tashin alkiyama. Ita wannan sura makkiya ce, ita tana da ainihin ayoyi guda takwas. Allah zai yi magana akan jawo hankalin halitta gaba ɗaya. Allah ya ce:
القارعة.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mai ƙwanƙwasawa, mai ƙwanƙwasa zukata, mai firgita zukata, ita ce alƙari'a. Man qara albaba, man qara'a walajja walija. Don kana neman alƙari'atu, mai ƙwanƙwasawa kenan, shine alƙari'atu. Taqra'ul quluba bi ahwaliha, tana ƙwanƙwasa zukata da firgicin abin da ta tattalo na tashin alƙiyama. Ita ce tashin alƙiyama. Allah ya ce:
ما القارعة؟
Ka san mai ƙwanƙwasa wannan kuwa? Ka san abin da ake nufi da ƙwanƙwasawa? A bar tsoro ce, ranar tsoro ce. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, irin su iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kaziba, duk ita ce dai. Yawmut tagabun ita ce dai, yawmul qiyamati ita ce dai. Mal qari'a, shin ka san qari'a ko mai kwankwasa wannan?
وما أدراك ما القارعة.
Girmamawa ne ga lamarin kwankwasa wannan. Wa ya sanar da kai irin firgicin ranar tashin alkiyama? Zo ka ji, kai mai sauraron Alkur'ani.
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
Ranar da mutane za su kasance kai ka ce fulfulo ne. Malam buɗa mana littafi kenan. Farash shi ake kira farash. Shi malam buɗa mana littafi da wasu sunansa fulfulo, domin shi yana tashi wuga wuga yake, da ranan ya da ranan, ba wai sai yake tafiya ba kamar kudan zuma ko makamancin haka. Farash, mutane za su zama kamar malam buɗa mana littafi wanda yake wuga wuga, ya buga nan ya buga nan, saboda an tattaro su a ƙasa gaba ɗaya.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
Manyan duwatsu da kake gani sun yi tsawo ɗin nan za su zama kal'ihini, kaman kaɗa, kaman auduga manfushi wanda aka kaɗa ta ta siririya tana sama, kaman wato wata auduga ce kawai ba ta da nauyi. Fataral jibala tasibuha jamidatan hiya tamurru marra sahab sun allahi allazi ataqana kulli shay'in. Kana tsammanin duwatsu a tsaye suke, amma an riga an dandake su, tafiya suke. Yawma tasirul jibalu sai wa tasirul jibalu saira, ranar da duwatsu za su dinga tafiya tafiya. To shine wato duwatsu za su zama kaman auduga wadda aka kaɗa ta, aka bubbuga ta, ba ta da nauyi. Haka duwatsu za zama a ranar ƙari'a ɗin. Duniya ta ƙare, daman kasuwa ce wadda aka kafa ta, akwai lokacin da za a tashi. Kamar da kake ganin kasuwan nan ta Trade Fair wadda ake kakkafawa, duk lokacin da aka gama cin kasuwa kuma sai a ciccire kayayyaki a tafi. To haka duniya take, haka Allah ya faɗa. Na'am.
فأما من ثقلت موازينه.
To a wannan rana ta tashin alƙiyama sakamako za a yi, ko dai muminai mu tafi aljanna alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko in wutar safuta.
Allah ya ce ƙarshen sakamako, fa amma man thaqulat mawazinu, wanda ma'aunan ayyukansa suka yi nauyi, ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga aikin haji, ga gaskiya, ga amana, ga zumunci, ga taimakawa al'umma, ga abubuwa na tsoron Allah, shine idan ma'aunansa suka yi nauyi.
فهو في عيشة راضية.
To wanda yake haka, fa huwa fi aishatin radiya, shi yana cikin wata gagarumar rayuwa yardajjiya, domin ko yana cikin aljanna.
وأما من خفت موازينه.
Amma wanda ma'aunansa suka yi shara-shara, suka yi shafal-shafal, ayyukansa sun yi shafal-shafal, na sharri ya rinjaye na kirkin, shi ya ra'ayi da shi?
فأمه هاوية.
Uwarsa da zai koma cikinta ita ce Hawiya, sunan wuta ne. Shi yana nufin makomarsa, mazauninsa, shi za ka kira ta da ummu. Makomarsa wuta ce, wa mai suna Hawiya.
وما أدراك ما هي.
Shin ka san ita Hawiya ɗin nan kuwa, yaya Hawiya take?
نار حامية.
Wuta ce mai zafi, shine abin da ya kai bayani, ita ce wuta mai zafi. Shin ka san hakikannin Hawiya? Ai narun, wuta ce hamiya mai tsananin zafi. Allah ya tsare mu da ita.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar, wala ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, wallahi alhamd.
ألهاكم التكاثر.
Wannan an kira ta suratul Takasur. Dan adam dan haɗama ne, yana da buri, tara nan, tara nan, har ma ya tara abin da ba zai amfana da shi ba, har ya tara abin da ba zai amfane shi ba, yawaitawa. Sai Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya wa halitta, yace alhakumut takasur, wato daga kasaratu ne, gasar tarawa shi ya shagaltar da ku ko?
حتى زرتم المقابر.
Har ma kuna ziyartar kabari kullum, shine fasara farko. Da haɗamar ɗan adam da neman tara abun duniya, da neman sai ya tara kaza da kaza da kaza, da Allah yake shine ya shagaltar da ku kullum. Kuma ko mutum yana so ko baya so, sai ya matsa kusa da ramin kabarinsa. Ita ce ka'ida. Da an haifo mutum ya zo, kwanakin da aka bashi, kullum sai ya je kusa da kabarinsa, kullum sai ya tafi da kansa zuwa kabarinsa, kuma babu dama mutum ya ja baya. Bayan ya program ɗin dan adam akan haka ne, dole sai ya je wannan ramin kabarin. Kuma ko da ba a kabari za a sa shi ba, ma'ana dai mutuwarsa kullum tana zuwa masa. Wannan da yace hatta zurtumul maqabira, har kun ma kun ziyarci kabarruka. A nan mutane suna alfahari a Larabawa da ma ba Larabawan ba. To akwai wata kabila wadda take alfahari, mun fi ku suwana suwana suwane. Shine na farko, har kun mutu kun je gurin kabari, ko kuma kuna alfahari kuna lissafa ma dangi, sai a zauna a ce yomu in matsayi ne kun fi mu matsayi, mu muke da wane da wane da wane da wane. Wannan ana magana da halitta gaba ɗaya. Alfahari ba abin yi ba ne. Kullum ɗan adam ya zama mai kaskantar da kansa ga Allah. Amma ni ne ɗan wane, jikan wane, ni kabila wane, ni ɗan gari wane, ka zama na Allah kurum. Idan ka zama na Allah, ka samu Allah, ka samu komai. Amma duk inda ka biyo na alfahari kuma baka bi Allah ba, to abu ya faɗi. Shine abin da Allah yake wankwasa a nan. Ibn Abi Hatim ya fitar da hadisi akan wannan. Yana cewa hadisin daga Abi Buraida aka rawaita hadisin. Wannan sura ta Alhakumut Takasir ta sauka ne dan a ƙunƙushi wasu ƙabilu guda biyu, amma ba al'ibratu bi umumin lafazi la bi khusus bi, ana nufin da halitta su ji wannan. Su waɗannan ƙabilu guda biyu, a farko daga cikin mutanen Madina, su ne Banu Harisa da Banu Harsi. Sai ya zamana kowa zai tashi, ni ne ɗan wane, jikan wane, babana kaza, a cikin ƙabilan mu akwai su wane su wane, komai kake nema ka samu. Ba wannan da haramun ne. A garin nan duk abin da ka zo da shi ko menene muna da komai. To akwai abin da baka da shi kuma. Shi za Allah da ke waɗannan kabila ana nufin duk mutane. Kar ka alfahari kai kaza kana da komai, akwai abin da baka da shi.
Sai Allah ya kawo mai shi din kuma duk yanda kai kuma baka da wannan abin sai a gurin wani. To su waɗannan ƙabilun su ne suka fara irin wannan, suna ta alfahari. Faƙalar idahuma afikum mislu fulanin wa fulanin, shin kun isa a cikin ku akwai irin suwana suwana suwane? To su ma sai ɗaya wa qalat al-ukhra, ɗaya kabila ita ma ta ce misal zalika, ai ba ku isa ba, ai a cikin mu akwai suwana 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 sun fi kabilar ku daraja. Kai da musun ya kai musu kawai sai aka ce to ai a cikin ku a yanzu ba irin suwana, kuma suwana yau shekara su kaza da mutuwa. Ta to mu muna da suwana su to a ta makabarin, a ta makabarta. Sai har musun ya kai har makabarta, sai nuna kabarin wani, a ce kuna da irin wannan da su ma sai su je su nuna kabarin wani, su ce hatta zo tumul makabir. Wannan shine fasara da Har ma sun je sun je wai alfaharin ya zama ma hadda na kabari.
Na'am.
Ina bisa kalabi asalin kun sharifa malam. Kai kanka takallam da kanka, ka kai kanka, almar'u min haisu yujadu la min haisu yuladu.
Na'am.
Mutum a inda ka gan shi ka ci amfaninsa, ka ci albarkarsa, daina tunanin daga ina yake. Har ƙa'ida take, ina jan a cikin littafin nan ne na Shaykh al-Islam wannan Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam, yana kawo bi nafsika la bi asalika kun sharifa fa ma yakfi min sharafil wuladi.
Na'am.
Kai kanka ake nema a ganka a cikin lamarin Allah da lamarin addini da lamarin abin da halitta za ta more da kai. Kar ka lissafa mana babanka, kakanka, kakan kakan kakanka. Idan ka ce kai ɗan wane jikan wane wane, mu gaba ɗaya mu ƴaƴan Annabi Adamu ne. To wannan shine abin da alhakumar take nufi.
Na'am.
Su har suka je makabarta wai lissafi suke yi. To kaga yana cewa izul udu lam yusmir wa in kana shubatan min al musmirati itaddahu an-nasu fil hadab. Kaka lissafa min kai ɗan wane ne, jikan wane ne, kaza kaza. Duk kyawun asalinka in dai baka yi koyi da irin kyawun asalin naka ba, to kai ka bushe tur da kai. Sai ce idan itace ko da ya fito daga jikin bishiya mai 'ya'ya mai zaƙi, shi itacen sai ya ƙi yin 'ya'ya, ballantana a mora, ya bushe gashi a jikin bishiya, ƙarshen sa itar da kunna su fil haɗab, sunansa makamashi.
Ƙwarai.
To shine abin da wannan hadisi na Ibn Abi Hatim yake kawo sababin nuzulu wannan sura. Saboda haka suka je har makabarta suna ta lissafe lissafe. Haka ya zo a cikin tafsirul Maragi kamar yadda ya bayani a nan. Hatta zurtumul maqabir, har kun je ma makabarta alfahari kuke. Kuma a yanzu ba sai an je makabartar ba, ko a cikin gida ne ko a ina ne kawai ka zauna kana ta lissafin magabata. Gaskiya ne idan alhairi ya haifo mutum ya yi godiya ga Allah. Am kuntum shahada idza hadara Yaqub al maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Sai aka dinga lissafo annabawa da manzanni. Kaga nan abinin alhairi ne.
Na'am.
Mutum ya ce babansa malami ne, kakansa malami ne, kakan kakansa malami ne, ko babansa mai kyautatawa ne, abu ne mai kyau. Amma abin da ake nema kai kuma a yanzu kai ne kake yi?
Na'am.
Babban abin da ake nema kai yanzu a ga ka gaji wannan abin ka dora na alheri, malinta ce ko kyautawa ce. Amma kawai zarar da awa da kirari ba shine aula ba. Wannan sura akan haka ta magana kenan. Yawwa, idan mutum ya gaji alheri ya dora da alheri, in bai ma gaji alheri ba shi ya fara alherin, shi ya fara alherin. Allah ya ce
كلا سوف تعلمون.
To da lissafe lissafen har da zuwa makabarta, Allah ya ce kalla, bari ku bar wannan magana, sai ba ta'lamuna, da sannu za ku sani.
ثم كلا سوف تعلمون.
Sannan dai bar magana, da sannu za ku sani.
كلا لو تعلمون علم اليقين.
Kalla haƙƙan, Allah ya ce tabbas ne, lau ta'lamuna ilmul yaqini, da kun san ilimi ilmul yaqini gaba da gaba, da ku je kun yi alfahari ga na makabarta ba ma, da kun san ilimin yaqini.
لترون الجحيم.
Da kun san ilimin yaqini, da kun ga wutar jahima kiri da muzo a gaban ku.
ثم لترونها عين اليقين.
Kuma wallahi sannan da kun ganta gani na ƙiri-ƙiri, gani na ƙiri-ƙiri.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Kuma alfahari da kuke an ba ku kaza, kun tanaji kaza, to Allah a lahira sai ya tambaye ku, latusu alunna.
Wallahi sai an tambaye ku yawma izin, a ranar tashin alkiyama, anin na'imi, a bisa dukkanin ma ni'imomi. Allah zai kurista bawa, kai ba mai ba kaza da kaza da kaza da kaza ba. Komai na abinci da ruwa da waye, sai Allah ya tambayi bawa. Shine la tusalunna yawma izin anin na'im, la tusalunna anin na'im yawma ru'yatil jahim, ranar ganin wutar jahim. Yaqulu rasul sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi yana faɗa, yaqulu Allahu lil abdi, Allah zai tsare bawa ya gaya wa bawa ya ce, alam asai jismaka, kai ba na baka lafiyar jiki ba? Shin ba na shayar da kai ba lokacin da kake jin kishirwa? Ko ba ni ne ma wannan ba? Ai ni ne baka ruwa mai sanyi, ni ne ma sutura, ni ne ma kaza. Shine hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar. Ga hadisin daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon abin da za a tambayi bawa a kansa ranar tashin alkiyama, ni'imomin da Allah ya masa. Halara Allah ta tambaye shi, shin ba ni na baka lafiya ba a jikinka? Ba ni na shayar da kai daga ruwa ba? Ba ni ne ma kaza da kaza ba? Haka dai hadisin Imam Tirmidhi ya kawo cikin kitabut tafsiril Qur'an, a cikin babin nan na fassarar surar nan ta Alhakum, hadisin 3281. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya akwai rago sharhi da ya dangane da masu bin firiya da tafsiri. A cikin rago fassarar Shekul Islam yake cewa ya ƙulul insanu, kullum ɗan adam zaka ji yana ta alfahari, mali, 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 kuɗi, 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 kuɗi. Ka san mutane hankalin su yana kan kuɗi. Shi sa Balarabe yace sunan su ainu. To shi ɗan adam yana ta cewa dukiya, dukiya. Wa hallaka ya bana adama, kai ɗan adam kana ma da wani abu ne min malika, daga dukiya? Mecece dukiya? Me ka mallaka? Illa ma akalta, sai ɗan fa abin da ka ci kawai. Komai abin da ka tara sai ɗan abin da ka ci, kuma ka ƙarar da abin, ko kuma ka sa abin ya tsufa, ko kai sadaka wanda za ka same ta a lahira. Abin da ka tura kai hidima na addini, ka taimaka wa bayan Allah, to wannan shi zai sa shi za ka samu a lahira. Shine wannan hadisi, shi ma wannan magana hadisi ce ta manzan Allah a cikin Sahihi Muslim daga Mutarraf daga baba, ya ce na je wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da na zo na samu manzan Allah, sai na samu yana karanta wannan sura Alhakumut Takasur. Sai na ji manzan Allah yana cewa shi ɗan adam kullum yana cewa dukiyarsa, dukiyarsa. To ya tashi da wata dukiya iya ɗan abin da ya ci kawai kuma ya zubar da shi, ko abin da ya ɗan sa ya tsufa, ko kuma in ya aikin alhairi ya samu a lahira. Wannan hadisin manzo Allah ne da a cikin Sahih Muslim, Kitabu Zuhdi war Riqaq, hadisin 5258. Wato abin da ake mana magana anan, duk abin da za ka yi na abin da ka mallaka, taimakon da kai wa bayin Allah shine zai je lahira. Amma iyaka karan kanka kawai abin da ka ci iyakai ne. Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha. Allah ya ce
والعصر إن الإنسان لفي خسر.
Wannan sura sunanta Suratul Asr. Abinda ya kira asaru ba sallar la'asar ba fa. Yawa, karka ce an rantse da sallar la'asar, ba la'asar ba ce. Yawa, ko da yake ita ma din sunanta kenan asaru, ainun ne da sadun da ra'un. Amma da kaji Allah ya rantse da asaru, ana nufi ya rantse da zamanin manzan Allah gaba ɗaya, ko ya rantse da sallar la'asar ɗin da ake nufin. Amma mafahumi shine lokacin Annabi gaba ɗayan rayuwar Annabi, domin idan ka ce lokacin Annabi ka gama, har la'asar ta shigo. Yawa, ba ya kiti sasi ba. Saboda haka idan an ce an yi rantsuwa da sallar la'asar, wannan gajeruwar fassara ce, shi za muka yi magana a kanta. Aw bi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma an yi rantsuwa ne da zamanin Annabi. Ai akwai da ma Allah ya ce la'amruka, na rantse da rayuwarka gaba ɗaya. Saboda haka la'asar ɗin tana cikin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce da wannan rantsuwa, innal insana, ɗan adam, rayuwar da aka bashi cikin mintocinsa da rayuwarsa, lafi kusurin, ɗan asara ne. Duk wani ɗan adam yana cikin asara kuma yana ƙirga asara, domin lokaci yana da tsada da daraja.
Aka bashi, aka ara masa, amma ya tafiyar da lokacinsa a banza. To shi yasa duk mai imani wanda ya lura da lamarin manzo Allah ya kula da lokaci, saboda wannan duniyar dai sai ka batta ji yanda za a yi in ka zo. To saboda haka ka tanaji aikin alhairi. Shi yasa ya ce dan adam dan asara ne, lafi kusurin, yana cikin asara wallahi.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Yace dan asara ne illal ladzina amanu, sai waɗanda suka yi imani, su ba 'yan asara ba ne. Allah ya ƙara mana imani.
آمين.
Yanzu tunda Allah ya ce mutane gaba ɗaya 'yan asara ne, amma illa sai ka istisna'i. Ya taugace ya ce banda waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki nagari, wata wasau bil haqqi, suka yi wasiceceniya tsakaninsu da gaskiya, wata wasau bil sabri, kuma suka yi wasiceceniya da su yi haƙuri. Saboda ya tara rayuwar duniya gaba ɗayanta 'yar haƙuri shi rayuwar duniya, kamar yadda muke ta magana, bayan ikhlasi, duk abin da za a ji tsoron Allah, sai magana haƙuri, sai kuma addu'a. Wata waso bil haqqi wata waso bis sabri. Allahu akbar, wala ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi alhamdu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
ويل لكل همزة لمزة.
Wannan tana kwankwasar 'yan tsugudidi, 'yan gulma, faɗi ba a tambaye ka ba, a kansu zuwa ta sauka. Humaza, masu zinɗe da ƙifce. Tun mai halar ya ce wal hamzu wal lamzu wal awasu wa sukuriyatu wal zina wal nazar ila al ajnabiyyati wa talazzuz bi kalamiha wa akal amwalin nas bi ghairi tibin nafsi wala kala bi shafa'ati aw bi dini wa tariki wa tarku wala illa law sawatu fasiki wala majalisatu li ghairi darurati wala illa law an yaf'ala fi la hadde malam ya lissafo waɗannan. To wannan hamzu ɗin da lamzu Allah ya magana a kansu, ya ce wailun, kwarin azaba ya tabbata. Shi wani kwari ne a cikin wutar jahannama, sai ake kiransa wailu. Za ka ji Allah yana wailun yawma idhil lil mukazzibina, kwarin azaba ne. Ita kanta wutar jahannama tsoron wailu take yi, kullum tana neman tsari sau 70,000 kada Allah ya mata azaba da kwarin cikinta. Azaba cikin azaba kenan. To wannan wailu ɗin Allah ya ce ya tabbata likullu humazatin, da wanda suke zinɗe, suke zaunawa su dinga aibata mutane, su ƙirƙiri ƙarya, su ƙirƙiri sharri a cikin mummunan zato. Mutum bai je bai gani bai je kai masa ƙazafin da a lahira za a ɗebi sallolinka gaba ɗaya a bashi. To azaba ta tabbata ga waɗanda suke aibata mutane. Yana da kyau mutane su shagalta da laifukan kawunansu. Kamar yadda muka faɗa, duk wanda zaka ce zaka sa ido a cikin sai ka gano laifinsa, eh, zaka iya samu, kuma zai iya zama abin da kake zato ba gaskiya bane. In ka yi zato akan mutum wane kaza kaza ne, wala Allah kai mummunan zato kake, abin ba haka yake ba. Shi kuma mummunan zato dama kamar yadda yake, shi mummunan zato, ko ka yi mummunan zato kuma an samu ka canka daidai, to baka da lada. Shi ko kyakkyawan zato, in kai mutum kyakkyawan zato, ko da ba haka abin yake ba, kana da lada. Zunnu bil mu'minina khairan, ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kaseeran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ismun. Mafi yawa daga cikin sashin zato laifi ne. To saboda haka mutane su shagalta da kawunansu. Idan kana yin zato ga mutane, wala Allah kawai za ka faɗi abin da ba kai baka je ka zauna da su ba, baka ji yadda lamarin su yake ba, kai ka yi mummunan zato a gare su. Amma a cikin laifukan mutane da kake zato, don girman Allah, tunda zato kake, kai kafin na kafi kowa sanin naka laifin. Shi naka ba ba zato ba ne. Shi laifinka kai, shi fa ba zato ba ne, shi fa kana da yaƙini. To ya ka bar yaƙini ka tafi shakka? Ka aiki da yaƙini mana naka ka gyara. To Allah ya ce azaba ta tabbata ga masu irin wannan hamzu da lamzu. Shine alhamzu wal lamzu bil lisani, wal lamzatu al ghamza bil aini, wato kyare na gane sai a dan juya ido a nuna wani, wannan ba daidai bane, haramun ne.
Asali surar ta sauka ne akan Umayyatu ɗan Khalaf, wannan maki na manzo Allah, wanda ya tanaji doki yana nufin wai sai ya sabbaba rayuwar manzon Allah kai. Shi ma dai a yaƙin Badar aka kashe shi, yana can cikin jahannama. Allah ya ƙara masa azabar lahira. Shine Umayyatu ɗan Khalafi da Walidu ɗan Mugira. Shi ma Walidu ɗan Mugira maƙiyin manzo Allah ne, shi ma a yaƙin Badar aka kashe shi. Wa hal ta sama wa hal ya sama sawaqi wa adnu mu'atiban li ahli al-qalib al-kafirin unadidu. To waɗannan an yi magana a kansu domin su ne suke tsurkun manzo Allah, suke nunawa da idanuwa, suke nunawa da baki, kamar yadda Maragi ya ambace shi a cikin tafsirin sa, juz'i na 30, shafi na 236. Waye wannan mai hamzu da lamzu?
الذي جمع مالا وعدده.
Shine wanda ya tattara dukiya da yawa, shine Walidu ɗan Mugira, saboda shi Allah ya kira mai dukiya. Maulana Shehu Tijjani bin Usman ya ce dukiyar da Allah ya ba Walidu ɗan Mugira, a yadda Alƙur'ani ya kawo usulubi, dukiyar Walidu ta fi ta Ƙaruna yawa. Walidu ɗan Mugira kuma, Walidu ɗan Mugira ɗin nan ya nemi zawarcin Sayyida Khadija ta aure shi, ya kashe iya kuɗi, ta ce ba ta son sa. Amma dai ka sa a ƙarshe ta nemi alfarma, ta roƙi alfarma Annabi ya aure ta. To Annabi ya kasa shi. Kaga matakin farko kenan. Yawa, matakin farko kenan. Kuma asu ne suke cewa me yasa ba a saukar da Alƙur'anin nan in gaskiya ne? Laula unzila hadha alqur'ana ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa ba a saukar da Alƙur'anin nan a bisa ɗaya daga cikin masu wadata ba, ko dai Abu Jahal ko Walid ɗan Mugira, masu kuɗi ne? To Annabi suna kallon ka ba shi da komai. Allah ya ce a'a, mu shi muka zaɓa, abun ba na maganar dukiya ba ce. To bayan dai ya kai ya kawo, yana zuwa aibatar da manzo Allah. Mun karanta a tafsiran da sai gabata, Allah yana gaya manzo Allah kakka dakata tasu, kamar yanda aka faɗa akan Abu Jahal, kalla la tubihu wasjud waqtarib. Allah ya kawo rada'ul kalam, ya ce tsaya ya Rasulullahi, da ka taka ji, kar ka biye wa Abu Jahal, kai dai ka kusace mu kawai ka yi sujjada. To shi ma Walid ɗan Mugira ɗin sai da aka faɗi kwatankwacin irin wannan. Domin Allah ya ce wala tudi kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'il lil khairi mutadin asim utullin ba'da zalika zanim an kana ramalin. Shine point din.
Na'am.
Wato ayat ta fata fata da shi kamar yadda muka karanta, har da siffofi guda takwas, har ma da yake ɗan shege ne ma sai da Qur'ani ya bayyana shi, da bai sani ba. Qur'ani ya fata fata da shi kuma ya faɗi ƙarshen sa. Sai Allah ya ce abin da yasa yake haka, an kana zamale dan ya zama abokiya. To anan ne malamai suka ce dukiyar Walid ɗan Mugira ta fi ta Ƙaruna, domin Ƙaruna Allah ce inna Ƙaruna kana min qaumi Musa wa baga alaihim wa atina min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usba. To tunda aka samu latanu'u bil usba, makullan dukiyarsa na shagunan dukiyarsa sun fi ƙarfin mutum 10 ko mutum 40, ba za su iya ɗaukan makullan sto sto ɗin dukiyarsa ba. Shi wali shi Ƙaruna, shi za ka yana cewa ko ɗan Ƙaruna ne, a Ƙarunan da ya ƙaru, ai ba ɗan Ƙaruna aka je ba, Ƙaruna ne. Inna Ƙaruna, Allah ya ce, kana min qaumi Musa. To tunda ko manzan Allah ya wuce annabi Musa, ya wuce annabi Ibrahim, to shi kuma mai dukiyar da ya kalubalance shi sai an yi babban kaya babban gammo. Shi za Allah ya yi babban kaya babban gammo da nassin an kana ramale. Shi Walidu dan ya zama ma'abocin dukiya sai kata munakkara zamalin ɗin da ma'abocin dukiya, ba a ce ga kwatankwacin dukiyarsa mutum 40 ne ta gagara ba ko mutum 1000 ne ta gagare su, an kana zamali. To shine anan shi ya sabu anna malahu.
يحسب أن ماله أخلده.
Walid ɗan Mugira yana tsammanin dukiyar nan tasa kaman za ta zaunar da shi a duniya, ya dawwama, ya dawwama, kaman ba shi da wata matsalar rayuwa, za a ɗauki ransa duk dukiyarsa. Yanzu ma dai baya nan, ba dukiyar.
كلا لينبذن في الحطمة.
Kalla, rada'u kenan, kaman ka ce bari, ƙyale wannan magana da tunaninsa. La billahi allazi la ilaha illa huwa, inji Allah, yumbazanna, sai an jefa shi Sai an ci kukuye shi, an watsa shi fil hudama, a cikin mai lankwamewa. Da lankwamewa maka basar wannan Hausa ba ya zan lankwama. Yawwa, hudama sunan wuta ce, kuma ko da Hausa aka ce ma haɗama ɗin, ka gane haɗama ai. To lankwamewa take, hudama kenan, mai lankwamewa. Allati tahdimu ma ulqiya fiha, wacce take lankwame duk abin da aka zuba. Yawma naqulu li jahannama halim tal'at wa taqulu hal min mazid. Haka wato quda hannasu wal hijara. To cikin huɗa ma za a jefa Walidu da shi da 'yan tawagarsa.
وما أدراك ما الحطمة.
Shin ka san huɗama kuwa? Ka san huɗama? Waye sanar da kai huɗama? Bari ka ji wace ce huɗama.
نار الله الموقدة.
Wutar Allah ce muƙada, wadda ake rura ta, musaira, rura ta ake yi, rura ta ake yi. Me kuma take daga nan?
التي تطلع على أفئدة.
Wadda ta zuciya ma ta ƙona shi. Ita tana kallo, ta iddila'i, ta leƙa cikin zuciya, ta ƙone zuciyar, ta ƙone mai zuciya ɗin.
إنها عليهم مؤصدة.
Kuma ita wutar hudama ɗin nan mu'usada, mai jira ce, tana nan tana jira, za ta yi cafka alaihim, ga su kafirai ko su waɗanda suke zinɗe da ƙibce ɗin nan.
في عمد ممددة.
Tana nan cikin tiraku da aka kafa suka riƙe ta, don ɗaure ta ake. To ba mun karanta ba filin kiyama ana cikin hisabi ma, wato fi yawmin kana miqdaru 50 alfa sana wa sabir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba yawma takunu sama'u kalmuhul wa takunu jibalu kal'in. Hadde zuwa ai ita wuta jahannama ce za ta zo fili ta dinga wuni kura. Haka za ta zo a ɗaure da sasari 70,000 da mala'iku 70,000 a ɗaure a jikinta. A cikin bidiyo da tafsirin nan mun karanta wajejen. Idan ta zo, tun ana maganar hisabi ta kawo wawura, sai a zuwa ga manzo Allah ce wuta fa ta fara kawo wura cikin al'umma tun kafin a bata nata. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kore ta. In ya kore ta, zai ta dinga motsewa, ta dinga motsewa kamar dan kwikwiyo haka, kafin dai a bata nata. Amma kafin zuwa manzo Allah, in te kukan kurar, ita wutar sai ta zubar da waɗannan mala'iku duk ƙarfin gilazun shidadun ne ba. Amma annabi ya daka mata tsawa, sai ta ja gefe, sai in an bata nata. In Allah ya daba mu a cikin nata yau, in Allah ya da je tan da karata za ta zuwa, za ta dinga irin wannan abu, wuni kura, ita wutar. Ai wani wannan adabi ne ko wuni kura ni kura sarki, ba ta ci ba wannan da mai take wannan kahira ba, to ki je can. Yawa, to shine wato ita wannan wuta kenan, tana nan mumaddada, a ɗaɗɗaure a jikin tiraku, ɗaure ta ake. Ka san lokacin da aka Annabi Adamu a tarihi, aka kawo shi duniya, ai ɓantaro masa aka iya kaɗan kaman ƙwayar gero saboda ya amfani da ita. Ana ajiye ta akan dutse, ta rarake dutsen, ta cinye ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta sai ta ji har ƙasa ta bakwai. Bayan da an wanwanke ta a cikin koguna, sai aka kawo hayaƙinta nan. Ai wutar duniya hayaƙin ta lahira ce. Allah ya raba mu da ita.
آمين.
Mu je karatu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل.
To an da magana tarihin haihuwar manzan Allah. Ita wannan sura, shekarar da aka haifi manzan Allah, saura kwana 50 ko 52 a haifi manzan Allah. Shine abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ni juya duniya, aka juyo da hankalin duniya su kalli Larabawa, su kalli Ƙuraishawa, su kalli Makka, su kalli ɗakin Allah, saboda mai tafiya ya taho, mai zuwa ya zo. Yanzu ba za bari a juyo hankalin duniya ta kalli garin su manzan Allah. Ba shekara aka saukar da wannan sura, Allah yake gaya manzan Allah: alam tara kaifa, ya Rasulullahi, ai ka ga yanda fa'ala rabbuka, Ubangijinka yayi wa ashabul fili, mabota giwayen nan. Ta sauka ne akan kissar Abraha. Masu tafsiri su duba ga karatun nan da Hausa. Da akan Abraha, sarkin nan na Yemen, da mutanensa, rindinoni da suka zo, wanda shi a can babban birninsa Sana'a, Ya gina wani coci saboda ya ga mutane tun a jahiliya suna yi takanas ta Kano su to Makka, garin su manzan Allah. Me suke yi? Zuwa suke su ɗawafi. Shari'a bata zo ba a lokacin, amma duk da haka Allah ya kiyaye ɗakin Allah. Duk da buƙatar da mutum ya zo tun a jahiliya biya take. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Farkon ɗaki dai da Allah ya ajiye mai albarka shine a Makka ɗin nan. Bakka ko Makka duk an karanta da wannan. An kira ta Bakkatu, an kira ta Makkatu, duk sunanta ne. To wannan abin ya sa shi Abraha ya ji kishi, sai ya yi ainihin coci, ya ce duk ma mutane su daina zuwa aikin hajji, kawai su zo garinsa. To saboda haka Larabawa masu yawo ne. Akwai wasu ƙabilun Larabawa da ainihin wato Banu Kinana da suka je wannan gari, sai suka ga wannan ɗaki, su ma sai kishi ya kama su, saboda shi Balarabe babban alfaharinsa ɗakin nan, saboda ya san duk duniya ba wannan ɗakin sai wannan ɗakin, shi kaɗai ne a duniya. To kishi sai kama su, ɗaya ya shiga ciki ya bayan gari ya shashafa a alƙiblar ɗakin can. An gane yayi yawwa. Saboda haka da ya shashafa baya a ciki, aka je aka gaya Abraha. Shi kuma Abraha sai ya rantsa, ya ce to ramo gayya sai ta fita gayya ciwo. Shi kuma ya yi rantsuwa yake sai ya zo Makka ya ƙone ainihin ko ya ruguje ɗakin Ka'aba gaba ɗaya. To yayyo hawa kamar da yadda wannan mashahuri ne, mutum da mu ƴan maulidi ne, mutum da mu ƴan maulidi ne, wannan makarantar mu ce kullum a cikin ta ake. Yayyo hawa da giwaye manya, saboda Allah ya kawo aya, giwaye manya tsuntsaye ne za su hallaka su. Kaga abun mamaki kenan. Saboda haka ya zo saboda ya ruguje ɗakin Allah. A duk lokacin da ya zo ruguje ɗakin Allah dan Allah sai ya koya wa duniya yadda ake yaƙi. Da ita duniya kafin shekarar zuwan manzon Allah a haihuwa, iyaka yaƙi a yi na ƙasa, ba a san da yaƙin sama ba. Ashe yaƙin saman nan da Allah ya kawo a shekarar haihuwar manzon Allah, yau shekara 1500 daidai, yau shekara 1500 da yin wannan, sai Allah ya nuna wa duniya ai duk ƙasa daga nan har duniya tashi, in dai ba ta da irin yaƙi na sama, to jaririyar ƙasa ce kuma talaka ce, kuma sai an ci nasara a kanta. Sai Allah ya turo waɗannan jiragai, jiragai da bama-bamai. Kuma jiragan sai Allah yake ɗan nuna mana mu'jizar Qur'ani a irin wannan lokaci. Da jiragai sojojin yaƙi ne suke tura, suke tukawa. To Allah ya ce a'a, za a zo lokacin da sai an yi kwaikwayon wa arsala alaihim, sai an samu remote control ɗin, ana daga ƙasa a zaune a programming ɗin jiragai marasa mutuƙa su je su gama abin da za su. Shekarar da ta wuce ɗin nan ko kuma kwanan ba, Iran ta irin wannan ba. Duk da aƙidan mu akwai bambanci, ra'ayin mu na addini akwai bambanci da su, amma dai musulmai ne. Lokacin da wata ƙasa ta ɗan takale ta, shi wannan shugaban Iran ɗin ya zo yana ma wani yare, in muna faɗa har ma Bahaushe ya ɗauki wannan yaran kamar ma da shi ake, domin ya zo yana wannan yaran, mu ba jin yaran sa muke ba, yana Najeriya taraf. Mutane suka shiga suna comedy da wannan abu, yace ka ji ba ya ce Najeriya taraf. Wato mu a ƙa'idar Hausa ma aka ce taraf, ai abin da kai masa wuf ka ɗauke shi haka Allah ka shi kowa aka dinga wannan ce Najeriya taraf. To da wannan abin marasa matuƙa da shi aka ga girmanta, aka tsaya aka yi sulhun. Haka Koriya ta Arewa ita ma tana da irin wannan. To wannan duka da yana daga cikin mu'jizar Qur'ani da mu'jizar manzon Allah, saboda nassin cewa wa arsala alaihim, muka aika musu ɗairan tsuntsu. Kaga jirgi kenan. Shi sai shi ba da ma ai jirgi ɗa'ira ya kirawo shi da tsuntsu. To wannan a shekara yawan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Wa arsala alai, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum
ألم يجعل كيدهم في تضليل؟
Shin Allah bai sanya mugun tanadin su Abraha a cikin bata ba? Ai ya ɓalɓantar da ainihin mugun tanadin su, domin kuwa an ragargaza su da duwatsu kowane, kamar yadda dai Allah zai faɗa. Allah ya ce
وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Allah ya aiko musu. Kaga aikowa aka yi, Har yanzu kowace ƙasa, Allah ya taimaki Najeriya.
Amin.
Eh, Allah ya taimaki Najeriya. Eh, ka san ita so sai je sun sayo wajen jirage a wani gurare. Yanzu wanda duk zaka sai jirgin yaƙi a gurinsa, anya ko zai baka wanda ko za ta kace mai tsakaninka da shi, ya baka mai kyan? Ai dai sai za ka yi kai ka ga wanda za a baka, ba lalle a baka wanda zai zama wata kira ko koyi. To dama wannan irsali shine abin da Alƙur'ani ya kawo. Su waɗannan wato kafirai da kake ganin su na yammaci da gabaci na duniya suna sane da Alƙur'ani kuma suna bincike, matuƙar bincike. Duk abin da ka gani na ilimai da ci gaba, technology da science da waye, duka dai a cikin Alƙur'ani yake samun sa. Kaga anan Allah ya ce arsala, ya aika tsairan tsuntsaye. Wannan ɗiyuran ne, an kawo ifradi ne amma jami ake nufi. Allah ya aika musu tsairan tsuntsaye a Babila, tawaga tawaga, kuma kowane tsuntsu a bakinsa akwai tsakuwa guda ɗaya, a ƙafafuwansa akwai tsakuwoyi guda biyu, tsakuwoyi uku uku ne. Inna Allah wuturun yuhibbul wutura. Kuma da list ɗin inda za su je, kamar yadda ya dai ana wannan yaƙi na zamani, jirgi akwai inda zai je. In an harba jirgi mara matuƙi, sai a kai a harba shi wata ma'aikata mai maiko domin ta je ta ragargaza. To wannan duka ikitibasi suka yi daga fasahar Qur'ani. Saboda haka tsuntsaye tawaga tawaga aka aika musu.
ترميهم بحجارة من سجيل.
Kuma suna harbin su bi hijaratin, da tsakonkwani. Nan ya ce hijara, wato duwatsu. Tsakonkwani ne kamar ba su fi girman gujiya ba, kamar tsakuwan harbi haka. Suka dinga harbin waɗannan kafirai mutanen Abraha. Kowanne an yi list ɗinsa da sunansa da inda za a harbe shi. In an tsuntsun ya jefa, sai Yahuda kan mayakin Yahuda giwar, aka yi biji-biji da su a nan Makka. Domin a lokacin da suka zo ma, shi Abraha ɗin ba ya hawo wannan giwa da ake karanta Mahamura ba, an na cewa da ita dai Muhammad, amma dai Mahamura ɗin shine abin da za mu kira sunanta. In an yi wajen ɗakin Allah da ita, sai ta kwanta. Idan an yi wajen garinsu, sai ta tafi. Ashe dai ta hango abin da za ta hango. Domin shi Abraha da ya zo ma, ai ya samu kakan manzon Allah bayan gari, shine ainihin Abdul Muttalib ko? Har shi Abdul Muttalib yana kiwon raƙuman mutane, da yake shine jagora, sayyidul qaumi khadimuhum, shine yace mun zo ruguje ɗakin garin, yaya me kace? Yace a'a, inna lil baiti rabban yahmihi, ai ɗakin yana da ubangijin da yake kare shi. Sai yace to a ƙwace raƙuman kakan manzo Allah. Saboda haka aka ƙwace raƙuman kakan manzo Allah guda 200. Kakan manzo Allah ya ga ba zai iya haƙura da wannan ba, sai ya tafi sansanin Abraha ɗin. Da ya je Abraha, sai kwarjinin biyowar sirrin manzo Allah ta cikin Abdul Muttalib sai ta kama shi, sai ya sauko daga kan karaga, suka zauna da shi da Abdul Muttalib da Abraha, suka tattauna. Sai ce to kai dattijo, yanzu ne ya kawo ka? Yace zuwa ne a bani raƙuma na guda 200 da aka karɓa. Yace kai, amma ka ban mamaki, ya za a yi garin da kuke alfahari duk duniya babu gari babu ɗaki irin wannan, kuma mu zo mu ce za mu ruguje ɗakin garin, kuma amma wai kai ta raƙuma kake? Yace raƙuma amana aka bani, amma ɗakin ka je ka ruguje, akwai mai shi. Haka ya gaya masa. To kuma hakan aka yi, mai shi ɗin yi aikin da kansa. Eh, wato alam ja'al kaidun fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi jaratin min sijilin. Tsuntsayen suna jifan su da tsakon kwani min sijilin, daga cikin taɓo na cikin wutar jahannama. Shi tsuntsu waɗannan tsakon kwanin a ciki aka tsoma su, dafin yana ciki aka bai wa tsuntsayen. Eh, kaga ai yanzu da a tarihi ai ba wani tsuntsu da zaka ce ga ɗayan ababila. Wani tarihi sai ga irin tsuntsun. Ƙirƙirar su aka yi daga ƙudura, aka shirya su, suka zo suka yi yaƙin kuma suka koma. Shi da ƙarshe ai mutum ɗaya ma aka bari, aka ce da aka ƙyale shi sai ya gudu don ya kai labari. Yana tafiya, yana tafiya, shi ma sai da ya je ya ce ga fa yanda aka yi, ga yanda aka yi. Sannan shi ma ainihin tsakuwar ta faɗa masa ya mutu. Shi kuma babban jagoran an ce yana gudu, yana gudu, yana gudu, jikinsa yana faɗuwa, yana bai mutu ba sai da ya zama kamar ɗan tsako saboda jikinsa ya zube. To wannan a shekarar zuwan manzo Allah. Daman dai shi manzo Allah fa sha'anuhu sha'anun ajib. Shi lamarin manzo Allah lamari ne na mamaki. Abin da ake so a nuna da Bahaushe yake cewa kallo ya koma sama tun da shaho ya ɗau giwa. Ba wani shaho da ya taɓa ɗaukan giwa. Idan kana so ka ga kallo ya koma sama, koma asbabun nuzulin wannan sura, dalilan saukarta a shekarar da aka yi manzo Allah, sannan kallo ya koma sama domin tsuntsu ya kasgiwa. A shekara aka yi haka.
Saboda a nuna duk girman giwa yanzu tsuntsu ya kashe ta, to lalle Larabawa dole a ji tsoron su. Ai daga lokacin aka fara shakkun Larabawa, aka fara shakkun su saboda Allah ya kula. Sannan kuma dan ka san taimako na Allah ne a daidai mu ƙaranin wannan, dan ka san ƙarfi na Allah ne, da manzon Allah zai hijira ya koma Madina, inda ya je ya shiga wannan garu sauru ɗin, ai da Allah zai ba da kariya da manzon Allah, sai ya kare manzon Allah da abin da kuma ya fi komai rauni, shine yanar gizo-gizo. Kaga ashe ƙarfin da ya na Allah ne, da yanar gizo-gizo Allah ya kare manzon Allah. Inda Allah ya ce masal ladzina takhazu min dunillahi awliya'a kamathal al-ankabut ittakhadhat baita wa inna awhana al-buyut la baytul ankabut law kanu ya'lamun. Wannan aya tana nuna wa mafi raunin gidan duniya shine gidan gizo-gizo. Baya maganin rana, baya maganin ɗari, baya maganin zafi, haka yake kawai. Mai gida ne, amma mai gidan kana kallon sa a waje. Shi ba ɗakuna ne a cikin gidan ba, ba rufi ba ne, amma a wannan biyu tulbaitul ankabut law kanu ya'lamuna, amma da shi Allah ya kare sayyidul wujudi. Can kuma abin da ake ganin yafi komai ƙarfi a daji ko girma a daji, shi kuma tsuntsu ne zai hallaka shi. To lamarin manzon Allah fa diddin bi diddin hayyar qalba wallu ba fa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi jaratin min sijil.
فجعلهم كعصف مأكول.
Waɗannan mayaƙan Allah ya mayar da su, faj'alahum, ya mayar da su ka asfin, kamar diddigaggiya harawa. Eh, shine asf, abin da dabbobi suke ci kamar ciyawa ko karmami ko yayi ko harawa. To haka duk aka ragargaza waɗannan mayaƙan da suka zo za su ruguje ɗakin Allah. To da aka yi wannan abin, su Larabawa ba su da tarihi takamaimai sai wani abin da ya bayyana wanda za a iya riƙewa. To wannan abin da ya cika duniya, kamar Amurka can da aka yi 11 September nan, kaga ai ba sa manta da wannan 11 September. To saboda haka su ma Larabawa sai suka mai da wannan amul fili, shekarar duk da aka haifa shekarar ya aka yi, kasan lokacin da aka yi maganar giwaye amul fil, to sai da wujudi ne zuwa amul fil, shi aka haifi annabi bayan kwana 52 ko kwana 50 daidai. Duk inda ka ɗauka mara ce, inna Allah wuturun yuhibbul wutura. In biyar ce mara ce, in bakwai ce mara ce, 52 gidan bakwai ne, biyar kuma gidan biyar ne, gidan mara ne. To aka haifi manzan Allah a nan a wannan shekara da Allah baraka wa ta'ala ya kamba mata ya sharrafa ta, aka dinga haifan mazaji. Sayyida Amina ta ga abubuwa da yawa, wa mar adhu min ajab Aminatun hina nasab sababatan summa bi sajdatil mubtahili kama tadalla zuhuru kama tara alqasru laha wa halal kasru bi sanamin mujaddali. Shekara haihuwar manzan Allah. Surar da zamu tashi gobe ita kuma tana magana kabilan manzan Allah ne, Quraishu, Quraishawa da ƙarfinsu da hikimarsu da annabi ba Quraishan ne. Yanzu an kama magana shekara haihuwarsa, yanzu kuma gobe inda rayuwa Allah ya kai mu za mu ji magana Quraishawan su kansu, kabilar su, sai an ambaci kabilar manzan Allah. Amma lokaci abokin aikinmu yana kallon mu. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya fi ma. Waɗanda aka yanta a wannan wata Allah yanta mu, Allah ya ji kan magabatan mu, duk waɗanda suka yi mana alhairi a cikin rayuwar mu tun daga farkon haihuwar mu har zuwa yanzu, Allah ya saka musu da alhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi حق قدره ومقداره العظيم. وأنا ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.
نعم. Fatiha salatul fati. Za mu yi addu'a ga raɗin suna.